Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka to Abdul Kimiyya TV. Ni ne na har kullum Abdullahi Magaji. A bidiyon mu na yau zai ilmantarwa, zai koyarwa akan hanya mafi sauƙi da mutum zai bi ya samu dala ta hanyar investing ko kuma ta hanyar invitation. So akwai wani sabon platform da aka buɗe shi mai suna S Polary. So S Polary wani sabon platform ne wanda zai baka dama ka samu dala ta hanyar sa, wanda insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna muku. So kafin mu ci ga bidiyon, idan yau ka fara zuwa wannan channel namu mai albarka, kada ka manta da danna mana alamar subscribe, kana danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi tun ne za su riƙa sanar da kai duka sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode matuƙa sosai da sosai. Idan kana tambaya, kai ta ɓangaren comment section. Idan bidiyon nan ya burge kada ka manta da danna mata alamar liking. Na gode, kai tsaye mu ce cikin bidiyon. So zan ajiye muku link ɗin wannan bidiyon a description wannan bidiyon insha Allah, sai ka samu damar da zaka shiga ka ɗau link ɗin, sannan zan ajiye shi a comment ɗin farko. So da farko zan zo na shiga cikin link ɗin kamar haka. So ni zan duba inda link ɗina yake. Already dama link ɗin na riga da na yi providing ɗinsa a cikin group ɗina. So wanda suke cikin group ɗin already sun riga da sun sani. So zan zo in danna link ɗin kamar haka, wanda in ka duba comment ɗin farko na bidiyon nan ko description zaka samu damar ka shiga. So daga nan zaka ga daga nan wajen za su ce ka sa username, daga nan za su ce maka ka sa enter password, baya daga nan ka sa login password da kake so kana amfani da shi. Sannan kuma sai aka ce nan wajen sai ka sa withdraw password, daga nan sai ka ƙara enter ɗin withdraw password ɗinka again. Wannan lambobin da ka gansu ka bar su yadda suke. Daga nan sai ka ce import your email, sai ka sa email address ɗinka. Sai ka ce menene? Please enter a magical code. Kana danna wajen nan zaka ga wani hoton rubutu nan ya fito. Insha Allahu rubutun nan zaka samu sai ka kwafa ka zo ka rubuta shi a nan wajen. Gashi nan zaka gani 025, sai ka samu ka rubuta. So zan shigar wannan information ɗin nawa kai tsaye sai mu ci cikin bidiyon. So kamar yadda kuke gani, gashi nan already na gama cikewa. Sai yanzu in danna gun nan da aka rubuta register kamar haka daga nan ƙasa. So ina danna insha Allahu sai na jira ya wuce mu gani. So kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi nan ya wuce da ni, mun riga da mun yi rijista. So abubuwan da mutum ya kamata ya yi bayan rijista shine abin da nake so na koya muku. Da farko daga nan wajen za ku ga announcement ɗinsu. Yana da kyau mutum ya shiga ya kalli announcement ɗinsu, ka san me suke magana akai. So kamar yadda kuka gani, gashi nan wannan shine announcement ɗinsu na yau kenan. So za mu shiga mu duba mu gani. Gashi nan abubuwan da suke magana akai sun ce menene, mutum ya karanta wannan announcement ɗin domin ya samu damar da zai yi dukkan abin da ya kamata a ciki. So za ka iya ka tsaya ka karanta duka wannan announcement ɗin nasu. Baya da haka sai income introduction, hanyoyin samun kuɗi. Su ma za ka iya ka zo ka shiga ciki sai ka karanta dukkanin tsare-tsaren su, wanda hanyar da za ka bi ka samu kuɗi ta cikin wannan shi platform ɗin. So wanda suka san platform sun riga da sun sani hanya ce samun kuɗi matuƙa sosai da sosai. Wanda ba su sani ba kuma insha Allahu a wannan bidiyon za su samu damar da za su sani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan hanya ce ta samun kuɗi. Sun ce mutum idan kai VIP 0 ne, so a kullum abin da zaka riƙa samu shine zaka na samun task guda biyu. Wannan task guda biyun ɗin yana daidai da zaka samu $1. So sannan kuma suka ce menene daily reward, abin da zai na zuwa maka shine zaka na samun $2 a duk kowace rana. Baya da haka a monthly kuma a wata kana iya samun $6 idan kai 0 VIP ne kenan. So baya da haka in VIP 1 ne kai, price ɗin da zaka siyi VIP 1 shine zaka biya $36. Sannan a kowace rana zaka samu task biyu, sannan zaka riƙa samun $0.6. So a rana, kowace rana zaka samu $1.2. Idan ya kai $2 zaka iya cirewa. So kaga duk bayan kwana 2 in kai VIP 1 ne zaka iya cire $2 kenan, plus kuma 2 wannan ɗin welcome bonus da aka baka na dalar ka lokacin da ka yi rijista. Baya da haka idan ka dawo daga ɓangaren invitation reward, idan ka gayyaci mutum, idan VIP 0 ne ba abin da zaka riƙa samu. Amma in ka gayyaci mutum idan dai har ya rijista, misali ya biya kuɗin sa ya rijista da wannan platform ɗin, a duk mutum ɗaya idan ka gayyata abin da zaka na samu, zaka na samu 3.6% akan abin da yake samu a kowace rana. So kaga wannan hanya ce mafi sauƙi wadda zaka samu kuɗi matuƙa sosai da sosai. Sannan kuma wadda ka gayyata shi ma idan ya gayyato wani, idan dai har ya siyi VIP zaka samu kuɗi. Bayanan suna da yawa, idan ka zo zaka iya tsaya ka karanta. So bari mu wuce wani ɓangaren abu. So daga nan wajen idan ka zo ga gun da zaka ga alamar hannu, zaka taɓa gun nan alamar hannu. A nan ne zaka zo ka danna wannan lucky spin ɗin. Kana danna hakan shine zai baka damar da zaka samu wannan $2 welcome bonus. So daga nan zaka ga OK nan, sai ka danna, sai ka ƙara dannawa in ya riga ya yi reconnecting.
So yana wucewa kai tsaye sai ka ƙara danna submitting. Za ka yi sau biyu ne. Wannan sau biyun da ake shine za a karɓi task ɗinka na wannan rana kenan. So baya da haka, idan ka gama, za ka dawo gun nan da aka rubuta my. Daga nan wajen ƙasa za gun da aka rubuta my, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Za ka ga shi nan sun baka $2 welcome bonus baya da ka je ka yi wannan spell lucky ɗin. So insha Allahu yanzu abin da zan nuna muku shine hanyar da za ka gayyaci mutum ka samu damar da za a baka VIP1. Idan ka zo gun nan da aka rubuta invitation daga nan ƙasa, za ka ga shi nan tsare-tsaren su na invitation. Invitation abin da suke buƙata, ka gayyaci mutum 30. Idan ka gayyaci mutum 30 suka shigo cikin link ɗinka, sannan kuma ka yi inviting ɗin mutane wanda ya zamanto mutum za ka gayyata, ba wai ka je ka yi da kanka ka yi fake referral ba. So suna buƙatar mutane wanda za su yi active a cikin community ɗinsu. Baya da ka gayyaci mutum 30, suna da buƙatar kuma abin da za ka yi nan gaba shine za ka buɗe group wadda za a samu mutum kamar 200 a ciki, sai ka yi join ɗin asalin su customer service ɗinsu. Idan kuma ba za ka iya wannan ba, sai ka gayyato mutum 30 ɗin nan su shigo cikin group ɗinsu. Idan suka shiga cikin group ɗin, daga nan sai ka yi bidiyo, sai ka ɗora ta a social media kamar ko YouTube ko Facebook ko Telegram, ya danganta dai da inda kana so ka ɗora bidiyon. Daga nan sai ka tura musu link ɗin. Insha Allahu daga nan za su baka VIP1. In sun baka VIP1 shine ka samu damar da za ka iya withdraw ɗin kuɗinka. Ga wanda suke buƙatar kuma su investing, idan ka dawo gun da aka rubuta home, za ka ga gun da aka rubuta home kamar haka. Kana dawowa za ka ga misali ga gun da aka rubuta invest. So in za ka yi invest ɗin, ita ce dai abin da ya fi sauƙi mutum ya yi, domin wajen invitation gaskiya na da matuƙar wahala, ba kowa yake da wannan damar ba. So daga nan wajen za ka ga sun ce maka idan kana da buƙata a kowace rana za ka na samun 1%. To insha Allahu idan ka danna gun nan apply, za ka samu har dala kimanin dala 500,000. So abin da za ka yi kawai shine za ka zo gun nan sai ka danna recharging kamar haka. Za su baka network ɗin da za ka sa, za su baka TRC20, shine dalar da suke da buƙatar ka shigar. Sannan sai kuma ka zo ka sa recharging address naka. Daga recharging address, sannan kuma sai ka zo ka yi copy ɗin wannan wallet address ɗin da kuke gani. Idan ka copy ɗin wannan wallet address ɗin already, sai ka yi copy ɗinsa. Da ka yi copy ɗinsa, sai ka shiga cikin Binance, misali application ɗinka wanda kake siyan dala a cikinsa. Misali kamar ni ina amfani da Binance, to bari in shiga cikin Binance in nuna muku yadda za ka yi deposit ɗin dala 36 ka samu damar da za ka siyi VIP1, domin ka samu damar da za ka samu dala ta ɓangaren wannan abun, wanda insha Allahu zan nuna muku yanzu haka. So yauwa, kamar yadda kuke gani, kana shigowa cikin Binance application ɗinka, za ka zo ka taɓa gun da aka rubuta wallet. So daga nan za ka zo ka ga gun da aka rubuta withdraw, sai ka danna gun da aka rubuta withdraw ɗin nan kamar haka. Daga nan za ka zo ka yi searching USDT. So sai ka danna USDT. So kana danna za ka ga gashi nan ya fito, sai ka danna za ka tura biya crypto. So daga nan sai ka zo, abin da za ka fara zo ka yi shine daga nan za ka zaɓi network ɗin da za ka tura. A can sun ce mana za mu tura da TRC20. Wannan shine TRC20 na ƙarshe saboda ya fi lower charges. Idan za a caje ka, za ka tura bai fi dala 1 ba. So kaga idan za ka tura dala 36, ka sa 37 kenan, su ɗau charges ɗinsu guda ɗaya, sai ka samu wanda zai shiga ma. So misali ina da dala ta a nan wajen, sai in zo in rubuta daga nan wajen in sa dala 37, har charges ɗin da za a yi shine. So daga nan za ku ga gashi nan daga nan ƙasa abin da zai shiga a inda za ka tura dala 36 ne za su ɗauki guda ɗaya charges. So daga nan za ka ga ga gunda za ka zo ka rubuta wallet address. So daga nan farko shine gunda za ka rubuta wallet address. So wallet address ɗin shine wanda aka baka a can inda za ka sako kuɗin. So daga nan wajen gashi nan gun da muka ce za mu yi copy ɗinsa, gashi nan wannan shine wanda za mu yi copy. Sai ka zo ka danna copy kamar haka. Kana danna za ka ga successful ya riga da ya copy. Sai ka dawo nan ka zo ka yi pasting ɗinsa. Daga nan sai ka danna gun nan da aka rubuta withdraw. Kana withdraw, kai tsaye zai faɗa cikin wannan account ɗin naka. Daga nan shine za ka zo ka samu damar da za ka biya wannan kuɗin. Bayan ka gama shigowa da kuɗin, sai ka zo ka danna gun nan da aka rubuta I paid. Kana danna gun da aka rubuta I paid ɗin nan, ka tabbatar ka tura, sannan kuma payment ɗinka ya zamanto ya bi procedure nan da suka ce menene: for the combinations of the global users the cryptocurrency USDT TRC20. Okay, shine zaka ɗauki TRC20 kamar yadda dai muka yi a can. Sannan suka ce menene? After payment, please enter the correct charges amount.
Ka tabbatar ka sa amount ɗin da aka ce ka sa, sai ka danna gun nan da aka rubuta "I paid". So da ke ni ba shigarwa zan yi ba, already dama ina investing da wannan platform ɗin. So ina nuna muku yadda za ku shiga ne. So wannan ita ce hanya da za ka bi sannan ka samu kuɗi ta hanyar wannan platform ɗin. So idan wannan bidiyon ya burge ka, ilmantar da kai, kada ka manta da danna mata alamar liking da share ɗinta domin uwa da wasu amfana. Na gode matuƙa sosai da sosai. Allah ya bada rabo da sa'a. Sannan kuma mutum idan zai shigar da kuɗinsa, ya tabbatar ya shigar da shi for his own risk. Ka tabbatar da ka shigar da kuɗinka ne risk ne. Sannan saboda dalilin da yasa an ce risk ne shine saboda kaga duk wani abu da za ka yi ya kamata ka yi bincike a karan kanka. Sannan kuma duk wanda suke platform sun riga da sun sani, ba sa buƙatar dogon bayani. Risk ne, za ka iya samu kuma za ka iya rasawa. Na gode da ziyartar ɗin Abdul Kimiyya TV da kuka yi. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. In kana da tambaya, ka yi ta ɓangaren comment section.